Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir. Wanda Mama Asma'u da take angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Ihsan ke ce da Al'amin, don haka bana kishin son da kake yi wa ƙanwarka, illa in roƙi Allah ni ma ya san mun ko da gutsire ne daga cikin wannan son na Ihsan a cikin zuciyarka Aminu. Ya kai hannu ya ɗago ta daga durƙusan da ta yi bisa ƙafafuwanta, ya zaunar da ita a gefen shi ya ce mata, Ihsan ba haka ba ne, ba wai bana son ki ba ne, bana son ki na aure ki, illa dan dukkaninmu mu samu kwanciyar hankali ne. Ki diba ki ga tun dawowar mu gida muke cikin matsala, ke matsala ta da ke na farko babarki ne ba ta suna. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na biyu, kina da azababben kishi Ihsan, irin rotsan da kike yi wa mata a Turai a kaina yana tsorata ni, kar in haɗa ki da yarinyar mutane ki kashe musu ya, ni kuma ba zan juri wannan ba. Iyayenmu ma ba za su yarda ba kwata-kwata. Bayan haka ma na san Saratu a kan haukar da ta ga kina yi ne ta furta min abin da ta ce min. Babu abin da zai sa in haƙura da Ihsan yadda ke ma ba za ki iya haƙura da ni ba. Ba yin kaina ne ba, wallahi daga Allah ne, ki yi haƙuri. Amma ko ɗaya ban taɓa tunanin akwai macen da zan so ba haka a rayuwata har muka dawo. Tun ganina na farko da ita ban ƙara tunanin kowa ba, ban ƙara tunanin komai ba sai ita, ban ƙara dubar wata ‘ya mace da sunan so ba sai ita. To me wannan san idan ya samu abin da yake so ɗin, ya san ina zai iya yin adalci. In zo Ubangiji ya azabtar da ni kan danne miki hakinki? Ki yi haƙuri, kamar yadda na ce, ki yi haƙuri, ko a yanzu ba na jin zan sake samun natsuwa idan ban sami Intisar ba. Ina tsoron danne miki haƙƙoƙin da ke kaina ne. Don haka ki yi haƙuri shi ne kaɗai hanyar samuwar kwanciyar hankalinmu. Wataƙila hakan na nufin wani keɓantaccen al'amari ne a gare mu, sai ki ga Allah ya musanya miki da mafi alkhairi. Ihsan kuka take yi tuƙuru, babu abin da take faɗi a zuciyarta face la'ana da Allah ya isa ga duk ma wata mace mai sunayen nan guda uku, Saratu, Intisar da Fatima. Tsakaninta da Intisar la'ilafi dubu ne, Allah ya isa kwando-kwando. Cikin ɗan lokaci duk ta mallake mata zuciyar miji tun kafin ma ya aure ta. Allah sarki, to ina ga ta shigo gidan kuma. Ashe lokaci ya zo da za ta koma gefen Aminu ta yi kallon rayuwar shi da wata, ita kuma haka Allah ya ga dama da ita ne. To amma yaya za ta yi tunda ta amince son shi take yi zuciya ɗaya, ta tsine wa ƙasar haihuwarta da ta yi mata wannan cin amanan. Ina ma bata ce su dawo gida Najeriya ba, shin a duniya za ta ƙi wani ɗan adam kamar yadda ta tsani Saratu Intisar? Ta tsani sunan ba ta san ji, to amma me idan har da gaske tana son Al'amin Bello, kenan dole ta tirsasa wa zuciyarta ƙaunar Saratu Bello, tunda ta rigaya ta zama wani ɓangare na gangar jiki, jinin jiki, ruhi da kalbin Al'amin ɗin. Sai ta matsa sannu akan hankali ta ƙara shigewa jikin Al'amin kamar yadda yake a al'adarta, tamkar magen da take jin sanyi, kanta ta kwantar bisa kafaɗinsa. Cikin sanyin murya take ce da shi, Aminu, ni fa na amince ina son ka, to akan me ba zan so abin da kake so ba? Na rantse da Allah, na amince ma auren Intisar zuciya ɗaya, ni ce ma zan je in rarrashe ta, tunda a kaina ta ce ta fasa aurenka. Zan kuma yi ƙoƙarin danne wannan kishin da baka so, in kuma maganar mahaifiyata ce. Allah ta saduda, Don ita ta ce in je in yi jinyar kama a asibiti. Na baka haƙuri, ta gane ba ta daidai ba, don haka ka fidda shakku a kanmu, don ta adalci ai ni ce mai ƙarfafa ka da ka yi. Kuma haƙƙina ne in shiga yi maka addu'ar yin adalci a tsakaninmu. 100% na baka goyon baya, ka je ka rarrashi Intisar ku shirya, kuma kada ka ƙara marar min ƙaramar ƙanwata, ba na so Al'amin. Da haka ta juya akalar hiran ga wanda ya fi so su yi tun suna Miami. Tuna Al'amin ya mance da duk wata damuwa da yake ciki, kuma haƙiƙa yana son matar shi. Tun ranar da suka baro Miami ba su ƙara kwanciyar hankali ba sai ko yau ɗin nan, don haka kowannensu cike yake da farin ciki. Al'amin ji yayi ya mance da komai na ɓacin rai a lokacin. Daga baya ma tausayin Ihsan ɗin ya rinƙa ji da yadda ya ga jikinta sai faman rawa yake yi a lokacin. Dubi irin cizgunawa da maganganun soyayyar shi da ya yaba mata yanzu, amma bata damu ba. Burinta kaɗai ta nuna mishi ƙauna. Ya kuma alƙawaranta ma ran shi ko ya sami Intisar ko bai samu ba, ba zai taɓa wulaƙanta ta ba, don ya amince Ihsan mai ƙaunar shi ce tsakani da Allah, ba don wata tsiya da ya mallaka ba, mai kuma ƙaunar dukkanin abin da yake so ne. Washe gari wayar mahaifiyarta ne ya fara tada ta daga bacci. Ta gode wa Allah Al'amin ɗin ya shiga wanka. Ta ce a wayar, "Hello." Mahaifiyar ta shiga zaginta da cin mutunci na fitar hankali, ta ce mata, "Kuma kin bani kunya wallahi Ihsan, na ce kamar ki da gata da ilimi da aji, ki dinga bin namiji ɗaya yana gara ki kamar gare-garen abin wasan yara, wallahi kin zubar da mutuncinki. Kamar yau ne ina nan a zaune, rana ɗaya zai wulaƙanta ki, da ƙafarki za ki neme ni, tunda baki siya wa kanki daraja ba, ana nema a sayo maki kina watsarwa." Ta ce, "Momi, ya na iya, ina son shi, yaya zan yi?" Ta ƙara kular da mahaifiyar nata, ta kwantsamo mata wata ashariya, ta ce mata, "Son banza son wofi, idan so cuta ne, haƙuri ba magani ba ne, har wata tsiya ce Aminu Bellon. Yana likita kina likita, ki tsaya yana miki yawo da hankali." Ta ce, "La la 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 momi, Aminu fa malami na ne. Daga gare shi na so mu koyan psychology, ba fa wai likitan ƙwaƙwalwa ba ne kawai. Kina ganin shi haka ɗan yaro, Allah ilimin shi ya zarce tunani." Haushi ya ishi mahaifiyar Ihsan. Ihsan ta yi nisa, ba za ta taɓa waiwayowa ba. So lallai cuta ne. Ta ja dogon tsaki ta ce, "Kin yi asara dai wallahi." A lokacin yana tsaye yana sakarwa kan shi shawa, amma bugun da zuciyar shi ke yi ya tsananta, zafin da yake a zalzalar ƙirjin shi ke neman kayas da shi. Sai a lokacin ya tuna rabban da ya sha magungunan shi tun safiyar jiya. Duk wata dabara da yake jin zai iya a matsayin shi na likita ya yi domin ya isa ga ɗakin barcinsu inda ya ajiye magungunan a cikin loka. Hannunsa na dama dafe da ƙirjin shi, hakan nan bugun zuciyar na ƙara ƙaruwa fiye da na farkon farawar shi. Yana bin bango sannan akan hankali, da taimakon Allah ya isa ga lokar maganin, ya yi amfani da hannun hagun shi wurin fiddo da magungunan. Ihsan ta shigo, ganin halin da yake ciki bata san san da ta saki farantin ruwan zafi da kofuna ba gaba ɗaya. Ta ƙarisa da gudu ta tallabe shi ta ce, "Aminu, wayo Allah Aminu, ƙirjin ne? Kaga tun jiya baka sha maganin ka ba, ka manta ne likita ya ce?" "Wayyo ni Ihsan, na banu." Ya yi mata alamar ta kawo masa ruwa, ta jinginar da shi jikin gadon, ta cusa mai filo ta baya ya jingina sosai. Da gudu ta sake yin kicin ta fiddo ruwa mai sanyi da kofuna ta dawo ta miƙa mai, kana ta cicciro magungunan. Illahirin jikinta babu inda baya rawa, ta sa mai a baki, ta sa mai kofin ya kora magungunan da ruwa. Daga shi har ita sun yi wujiga-wujiga, idanuwansu sun yi jajawur. Ta ce da shi ya haƙuri. Sannan Al'amin ya dube ta da jan ido ya yi murmushi, ita ma ta na ƙarfin hali ta ƙaƙaro shi iya fatar kyakkyawan bakinta ta ce masa, "Ya kamata fa ka ringa hutawa, ka huta Al'amin, ka ringa kula da kanka don Allah." Wasu hawaye ne suka sulmiyo ta gefen idanuwanta, ya kalle ta cikin jimami, bai san me zai ce mata ba, to ba zai iya faɗar mai daɗi ba. Da ya ce da ita yadda ba ta son ta rasa shi, shi ma baya son ya rasa Ihsan. Tausayinta babu inda bai bi tsoka mai gudana da jinin jikinsa ba, to.
Amma yaya zai yi ne? Kafin ta ankara barci mai nauyi ne ya awon gaba da shi. Ta sauka gefen gadon ta zuba mishi ido ƙuri, tana mai ƙara ƙaunar mijin nata. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa lokaci-lokaci a duk sanda ta duba Al'amin ɗin. Ta kai hannu ta share mai gumin da yake ketowa daga goshinsa. Da ta ga wannan ba zai mata ba, sai ta miƙe ta ɗauro alola da a da bata damu da yin ta ba. Ta buɗe Alƙur'anin shi da ke ajiye bisa kan durowa, ta soma karanto mai ayoyin neman sauƙi da ta koya daga gare shi. Ƙarfe 4 na yamma ya miƙe tangarau cike da kuzari, tamkar wanda bai taɓa wata lalura ba. Cikin hanzari ya faɗa banɗaki, ya kimtsa kansa ya ɗauro alola. Kafin ya fito, Ihsan ta shigo riƙe da kofin tangaran cike da ɗanyen madarar shanu mai sanyi wanda shansa ya zame wa Dr. Al'amin lazim a duk yammaci. Ta aza mai bisa kan santa tebur, ta koma ta ciryo mai kayan itatuwa domin ya ci. Ta zauna gefen gadon tana kallon shi yana sallah, zuciyarta cike da jin daɗin ganin samun sauƙinsa. Ya shafa addu'a, ya juyo ya sakar mata wani lallausan murmushi, ba ta yi nawa wajen mayar masa ba. Ya ja yatsar kafanta da ke kusa da shi, ya ɗaga mata gira cikin tsokana ya ce mata, "Kai Ihsan, irin wannan tagumi haka, ranar da na mutu, ashe ke ma sai dai asibiti." Ta yi sauri ta rufe mai baki daga tattausan yatsunta, kafin ya ankara sai hawaye shar wani na korar wani. Ya riƙe mata hannu yana dariya ya ce, "Ki yi haƙuri, haba Ihsan, kamar ba likita matar likita ba, ni na isa in mutu ban ajiye masu yi min addu'a ba. Ki yi haƙuri, ki kula da kanki, ba na son ki dinga damuwa." Ta ɗago ta dube shi cikin rauni da karaya ta ce, "Ka manta ne mahaifan ta lalace? Kana mafarki ne ko? Ban ƙi ba dai, daga ƙaramar ƙanwata Intisar za mu samu masu yi mana addu'a a gidan nan." Ya girgiza kai cikin rashin kulawa da maganarta, ya ce da ita, "Ai ni yau baban bebi ne, to amma ga baƙi nan, a ba mu abinci." Ya buɗe baki har ya bata dariya. Ta ɗauko kofin madarar shi, sai ya girgiza kai ya mai da hannunta inda ta ɗauko kofin yana cewa, "Ke kaɗai kawai nake so." Ta ƙasa da muryanta, "Sai in har ka sa kunne ne za ka ji ciwon da ta yi. Ina maraba da kai a koda yaushe mijina." Ita dai al'amuran Al'amin Bello daga jiya zuwa yau na bata mamaki. Haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi, kuma so da tausayin Al'amin na ƙara ɗawainiya da ita. Daƙiƙa bayan daƙiƙa, minti bayan minti, awa bayan awa da ba za ta ce so da tausayin Al'amin ne ba. Su Intisar bayan sun baro gidan Al'amin da aka tashi taron har suka zo gida, kuka take yi, ba kukan komai ba ne face na nadama da tsanar kanta, amma su 'yan uwan ba su san haka ba, sai tausarta suke yi da kalamai masu daɗi, wai ashe Al'amin ɗin Hajiya ne take wannan haƙilan a kansa, amma Al'amin ya yaudare ta kuma har abada ba za ta taɓa yafe masa ba. Idan ya ce ta yi masa ƙarya, ita ma ai ya yi mata ƙaryan. Hajjo da ba a raba ta da abin dariya ta ce, "Kai, ni Hajiya Saratu, Al'amin fa ya burge ni. Fawo kake ji, gaskiya jan kumatu yau ya ga wuta. Ai ko ni ce Aminu, abin da zan iya yi miki kenan. Ciwon zuciya ya kama ni a kanki, in samu kaina da ƙyar ki ce ba za ki aure ni ba kan wani shirmanki da bai shafe ni ba." A ranta ta ce, "Allah sarki, baki san ko wace ce mahaifiyarsa ba, da ba za ki ga laifina ba, baki sanya nake da mahaifiyarsu ba, da in ban da zuciyar musulunci ba za ki ce in gaishe ta ba ma ballanta na aure." Hajiya Hadiza ta ce, "Ai wannan ma ba za ta taɓa saɓuwa ba, wannan irin butulci da me yayi kama." Anti Saratu ta juyo ta dube su sannan akan hankali, kana Intisar ɗin da take ta famar rasgar kuka, ita kaɗai ta san kukan mai Intisar ɗin ke yi, halin da zuciyarta ke ciki da nadamar da ke tattare da ita. Ta kwafa ta ce, "Tun da dai ta ce ba ta yi, don Allah a bar zancen nan. Wai Hajiya Hadiza, da mai Intisar za ta ji ne, sabon sauyin zuciyarta ko maganar Aminu? Ba ciwon zuciya ba, idan ma ciwon mutuwa ne, Aminu ya sa Intisar fiye da wannan, kuma sun cancanci dubun wannan daga gare ta, duk da ba laifinsu ba ne. Kar ki manta, Aminu ne ya makantar da Intisar da hannunsa. Da Allah ya tashi saka mata, sai ya saka mata ta hanyar ɗora mai masifar santa. Don haka mu ƙyare Intisar ta ji da abin da ya dame ta.
Har suka kawo gida zancen kenan. Hajiya Hadiza ta ce, "Haba maman Intisar, maimakon ki lallashe ta sai ki daɗa tunzura ta. Ai babu ramuwar gayya tsakanin wa da ƙanwarsa, kuma abin da Allah ya ƙaddara to fa sai ya faru. Ba Aminu ne ya jawo mata lalurar ido ba, illa Allah ne ya ƙaddara za ta gamu da lalurar ido a dalilinsa, kuma Allah ya haramta ramuwar gayya. Sannan abin da ya wuce shekaru 15 ba a tada shi ba sai yanzu, dan Aminu ya ce yana son ta, ko me babarsa ta mata, ai ba sa'ar ta bace da za ta ce za ta rama. Da ita mai hankali da halarci ce, ba za ta buɗe baki a gaban Birgediya Bello ta ce ba za ta auri jininsa ba, ko da kuwa a ce yankan naman jikinta Hajiyar Aminu ke yi. Aƙalla ya ci darajar mahaifiyarsa da 'yan uwansa da ke santa. Mutumin da ya ɗauko ta a daji bai san ko 'yar wace ce ba, ya haɗa ta da nashi ya riƙe, bai ƙyamace ta ba, duk da cewa bai sani ba ma ko shegiya ce, ya so ta, ya ƙaunace ta, ya kula da ɗawainiyar rayuwanta shekaru 18. Sai don wani abu ɗan gajeren saɓani ya faru da bai taka kara ya karya ba ta ce ba ta son jininsa, balle ɗansa na cikinsa, don ta tabbata shegiyar kenan ko? Ai idan ni na haife ki, na shayar da ke mamana, to ba ki da miji sai jinin Bello Makarfi, sai ko in su ne suka ce ba sa so. To wannan kuwa daban. Ni dama ba kowa ba ce, ke ‘yarsu ce, sai yadda suka ga daman yi da ke. Wata rana irin ta yau ba za ki gan mu ba, sai ki san inda kuma za ki je, tunda in kina da kunya ba za ki ci gaba da zama a gidan babansu ba. Anti Saratu ta ce, "A'a, ya isa haka nan, sai ko in ikon haihuwa da shayarwa za ki nuna min Hajiya Hadiza, amma idan ba haka ba, ni Saratu na rantse idan har Intisar ba ta so ba za ta auri Aminu ba." Intisar ta ƙara fashewa da kuka a ranta ko cewa take yi, "Ni Saratu na shiga uku, tsakanina da Al'amin Allah ya isa, yau ina zan sa kaina, gashi ya janyo su mama suna faɗa a kaina." Hidaya da Hunaina kuwa runguma suke da 'yar uwansu, suna taya ta koka abin da take kokawa da ba za su ce ga haƙiƙaninsa ba, ba su ce ko uffan ba, don ba shi daga cikin tarbiyyansu tsoma baki a maganar manya in har ba an nemi jin ta bakinsu ba ne, amma kam da sun bi bayan mamarsu da Anta Hajjo, don a duniya ba su ga wanda ya dace yayan tasu ta aura ba irin Al'amin. A ranar mutanen Makarfi suka koma, Dadiye wa Minista Hassan da ambasada masauki a gidan saukar bakin gidan shugaban ƙasa su da matansu. Ba yadda Anti Saratu ba ta yi da Intisar ta bi Hajiya Hadiza masaukinsu ba, amma ta ƙiya, gani take yi kamar za su gudu da ita su raba ta da mamarta. Gani take yi idan ta yi hakan ta yi wa antin nata butulci, ba don ba ta son mahaifiyarta ba, illa a yanzu da komai ya bayyana gare ta take tausayin antin nata Saratu, wai ashe ba ita ce mahaifiyarta ba, amma te mata irin wannan riƙon da wata uwa ba za ta iya yi wa ɗan da ta haifa a cikinta ba. Take jin ciwonta, ciwon da uwa mahaifiya za ta ji wa ɗanta. Matsayin da ta riƙe Anti Saratu na uwa bai ragu ba ko kaɗan a cikin zuciyarta, sai ma ƙaruwa da ya yi. Haka matsayin uwarta shi ma na daban ne. Ba wani sakar mata fuska Hajiya Hadizan take yi ba can, shi ya sa ma ta fi shaƙuwa da Hajjo cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Su da masu Hunaina ba baƙinta ba ne, haka babansu yadda yake janta a jiki sai take kwatanta shi da Daɗi. In ka ganta cikin ƙannan nata kamar 'yan uku, sun zamo tamkar wasu tsoka ɗaya, kowanne ji yake yi da ɗan uwansa, motsi kaɗan ɗaya zai yi ta tambaye shi menene. Su su Hajiya Hadiza ma sun ce nan da kwanaki 3 za su tafi saboda shirye-shiryen tafiyar su Hunaina makaranta. Sun samu admission ne a jami'ar Alhazar da ke Cairo, ba kuma sun zo ne don su tafi da ita ba. Ta ce da Anti Saratu har abada Intisar tana nan a ɗiyarta, wannan shi ya sa Anti Saratun kukan daɗi. Zara kuwa ta zamo 'yar Hajiya Hadiza, don ko nono Zara ta ƙi amsa, ko da yaushe tana jikinta. Tun kwanakin da antin ta yi tana jinyan Intisar ba ta kula da ita, Hajiya Hadiza ne ke ba ta madara har suka saba. Da hankali ya natsa ne ta ba ta nonon, amma ƙememe ta ƙi amsa, sai ta lafe a jikin Hajiya Hadizan. Anti ta ce, "To ai shi kenan tun da kin yaye kanki." Su ma su Hunaina na matuƙar son Zara da kula da ita, har faɗa suke yi akan ɗaukanta har su har girmansu. A daren ranar ne Intisar na kwance a falon anti, duk yatsun Al'amin sun fito raɗa-raɗa a farar fatan fuskanta, haushi da takaici duk babu wanda babu a zuciyar nan tata. Ga tunanin yaya Faisal, ta rasa abin da ya sa yanzu ko gaisuwa baya son ya haɗa su. Hakan nan duk inda ya san za su haɗu a gidan, to yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kauce wa wannan hanyar. In kuma guri ya ƙure sun haɗu ɗin, to ba dai ya ɗaga ido ya dube ta ba. Ya kuma biya ɗaure wannan lallausan fuskar da a kullum ke tarairaya da sa ta nishaɗi, tamkar bai taɓa sanin ta bana ɗaya duniya. Sa'an nan bayan sun shigo su Najib duk sun shigo sun mata sannu da jiki, an yi raha da 'yan dararraku na abin da ya faru tsakaninsu da su Hidaya, amma ban da shi. Ta rasa wani irin laifi ne ta yi mishi haka da zafi. Ta ɗauka a yanzu ne ya dace dangantakarsu ta fita da ko za ta ƙi kula 'ya'yan Hajiya Nafi don babarsu. Ta kula su don darajar ƙaunar da suke nuna mata, amma ba don mahaifiyarsu ba. Don ko da suka ji gaskiyan dangantakarsu a yanzu, sai ma suka ƙara dagewa wajen janta a jiki, ba sa haɗa santa da na kowa cikin ƙannensu maza, banda yaya Faisal ɗinta kaɗai. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take angon Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.